Gama shirin Labarina ba kusa kusan nan ba. Kamar yadda kake kallo, muna yin sa ne chapter by chapter. Mun yi chapter ta su Sumayya da su Farazo, muka zo muka yi ta su Mai Nasara da Maryam da su Jamila. So yanzu muna fatan Allah da nan ba da jimawa ba za a ga mu ɗauke da wata chapter shi ma kuma dai a cikin shirin Labarina. To alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi wa Allah godiya sosai, mun yi farin ciki da wannan nasara, kuma muna fatan ta ƙaru nan gaba fiye da haka, ba kuma iya kamfanin Saira Movies kaɗai ba. Muna fatan ita kanta masana'antar Kannywood ɗin a ce an samu wasu ƙarin kamfaninnika da suka samu wannan tagomashi ɗin. Ita nasara Allah ne yake ba da ita. So amma kuma akwai wasu abubuwa da sukan taimakawa wurin samuwar nasara. Shine na farko, ka jajirce. Za ka yi ta samun mishkiloli a hanya, duk abin da za ka yi a duniya. So amma in ka jajirce, sai ka ga ka yi haƙuri, daga baya sai ka samu nasara. Sannan abu na biyu shine tsayawa akan manufa. Kar ka yadda in kana da wani manufa nagartacciya da kake kallonta kuma ana nasara a kanta, to kar ka yi ma'ana compromise. Me zan kira compromise? So kar ka yadda da irin gajiyawa wurin manufarka. Ka jajirce, ka tsaya tsayin daka, sannan kuma ka dogara ga Allah. Alkhairin da wannan tasha ta YouTube ta Saira Movies ta kawo wa wannan kamfani ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na farko shine abu mafi jin daɗi a rayuwata akan wannan tasha shine samar da matsuguni, ma'ana base, wanda duk masoyanmu masu kallon fina-finan Saira Movies suna da wani wuri da suke kallon bagire ne wanda in suna neman fim ɗin Saira Movies za su je wannan tasha su kalla. Sannan abu na biyu shine yadda muke interacting da mutane, mu ga waɗanda za su yaba su yaba, wanda za su kushe su kushe, wanda za su ba da gyara na ɗauka kuma su bayar. Sannan uwa uba kuma ana samun kuɗin shiga sosai, ga tallace-tallace, ga shi kansa kamfanin YouTube ɗin yana ba da tallace-tallace. Idan an ka ce fim ɗin Labarina shine ya janyo wa tashar Saira Movies da ke kan YouTube farin jini, wanda kake ganin kuma idan an daina kallo, in an daina Labarina za a daina kallo. To shi dai tunda kamfani ne, kafin Labarina mun yi fina-finai da yawa. Wannan dai ya zo da salo ne na mai dogon zango. Amma kafin Labarina kamfanin Saira Movies ya shirya fina-finai da yawa a baya wanda masu kallon wancan zamanin har zuwa yanzu wasu sun sassan su, kamar su Jamila da Jamilu Gadu, ga Haske Ɗan Marayan Zaki, suna da yawa dai. So wannan ne dai na farko da ya zo a matsayin mai dogon zango. So ina kallon Allah ya taimaka in ma yau muka ce mun an kammala shirin Labarina, Allah da muna fatan za mu maye gurbin Labarina da wani labarin wanda kuma muna fatan ya samu ɗaukaka kamar Labarina ko fiye da shi ma. So amma dai gaskiya gama shirin Labarina ba kusa kusan nan ba. Kamar yadda kake kallo muna yin sa ne chapter by chapter. Tunda labari ginawa ne, to ana nan an gina kuma ana nan ana ta ƙoƙarin rubutawa. Amma yanzu gaskiya ba mu tsaida da lokaci na yaushe za a dawo ba. Amma dai kamar yadda ka ga na su labarin Sumayya da aka yi na baya, kusan da aka je kashi na bakwai aka tsahirta aka shiga na su Mai Nasara. To kuma daga baya bayan an gina labarin muka gamsu da ginuwarsa, sannan muka dawo kan labarin nasu. To wannan ɗin ma ana nan ana gina na su Mai Nasara. Wala Allah idan mun gamsu da yadda yake ɗin da komai, muka samu lokaci kuma Allah ya ba mu dama iko, za mu dawo insha Allah. Wallahi ni ƙorafi ba ka rasa ɗan adam da ƙorafi. Kowa duk abin da ba a yi maka daidai ba, to kai za ka ga sai mutum ya yi ƙorafi. Kuma a wurin wani shi kuma daidai ne. To amma gaskiya ni abin da ba zan iya cewa ga wani specific abu da aka fi ƙorafi a kansa ba, illa kawai mutane suna kallon ana wahalar da Sumayya, matsalolinta sun ƙi ƙarewa. To daga lokacin da matsalar Sumayya ta ƙare, ai daga lokacin labari.
Ya ƙare. Ya kamata shi mai kallo ya fahimci haka. Daga lokacin da jarumin fim ya fita daga matsala, to me za ka nuna? Kawai yana zaune yana ta dariya ko yana cin abinci yana. Ai dama matsala ce take sa a ƙirƙiri labari. To daga lokacin da aka ce matsalar ta kau, an yi maganinta ta ƙare, to shi kenan kuma labari ya ƙare.